أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilimi, muna yi wa kowa sallama, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci da muke gabatar da karatun littafin Izziya. A darasinmu da ya gabata, idan ba a manta ba, mun gabatar da, wato ma'ana mun fara karatu ne a farkon littafi, inda muka karanta wato gabatarwa, shine muqaddima. A yau insha Allah kuma za mu tashi ne a babi na farko, inda malamin yayi babi yake cewa albabul awwalu fi taharati, babi na farko wanda zai yi mana bayani game da wato cikin yin tsarki. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa anzalna minas sama'i, hakika mun saukar da ruwa daga sama, shine wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mun saukar da ruwa daga sama wanda yake tahuran, mai tsarkakewa. Kun ga Allah madaukakin sarki ba cewa yayi ma'an ɗahiran ba, a'a, ma'an ɗahura, ruwa wanda yake mai tsarkakewa. Shine malam ya ce alma'u tahuru, shi ruwa mai tsarkakewa, ma kana Tehran, shine wanda ya kasance mai tsarki, fi nafsihi, akan karan kansa, mutahhiran, haka nan kuma mai tsarkakewa, li ghairihi, ga waninsa. Ga sunan kamar haka: kama il bahari, kamar ruwan teku. Teku, duk inda teku yake, ruwansa yana da tsarki, za a iya yin wankan janaba da shi, za a iya yin alwala da shi, za a iya gudanar da ibada, ma'ana a taƙaice. Sai dai ka ce dai yanayin ɗanɗanon ruwan ne bai yi maka ba, amma in dai ruwan teku ne, mai tsarki ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi bayani, ruwan teku mai tsarki ne. Abin da yake matacce a cikin teku shi ma mai tsarki ne, wato ma'ana halal ne. Wal bi'iri, da kuma ruwan rijiya. Rijiyan nan ko wata ruwan Zamzam ne, akwai rijiya na ruwan Zamzam, shi ma mai tsarki ne. Wal matsari, da kuma ruwan sama. Malam ya ce, idza lam yataghayyar shay'un, idan wani abu bai canza ba, min awsafihi al-thalathati, daga cikin siffofinsa guda uku. Ruwa yana da siffofi guda uku. Na farko, wahiya, shine ko ita ce allaunu, launi, wa ta'amu, da kuma ɗanɗano, wa rihu, da kuma ƙamshi. Kowane ruwa yana ɗauke da waɗannan siffofi guda uku. Na farko akwai launi, na biyu akwai ɗanɗano, na uku akwai ƙamshi. Muƙaddara a ce ruwan unguwanku yana nan baƙi ne wuluk, sai aka wayi gari sai kuka gan shi wannan ruwa ya dawo fari fat, kamar an zuba masa ruwan fenti, ko kuma aka wayi gari wannan ruwan ya zamanto jazir, kun ga akwai matsala kenan. Wa tsamu, da kuma ɗanɗano. Akwai ruwa wanda yake ɗanɗanonsa in ka ɗanɗani ruwan za ka ji shi kamar yana da siga a ciki. Aka wayi gari ko da ka zo ka sa wannan ruwan a bakinka, sai ka ji shi ya dawo kanwa ko ya dawo gishiri. To wannan nan ma akwai matsala. Warrihu, da kuma kamshi. Sai kuka ji sai da ka zo ka sa ruwa a bakinka ko za ka sheki ruwa a hanci, sai ka ji wannan ruwan ya canza kamshi, ya yi kamar misali kamar warin kwata ko wani abu makamancin haka, amma akwai matsala kenan. Malam ya ce bima yanfaku anhu galiban, mafi rinjayen abin da yake ɓata ruwan, kallabani wal asali, halattattun abubuwa guda biyu kenan, kamar nono da kuma zuma. Waɗannan abubuwa guda biyu Masu tsarki ne, sannan kuma asali ma abinci ne, su ma sukan ɓata ruwa. Misali, ruwa ne aka zo aka zuba masa nono a ciki ko zuma a ciki, wannan zuman ko wannan nonon sai zo ya rinjayi ruwan, ta yadda idan mutum ya sa a bakinsa zai ji kamar ya sa zuma a bakinsa, ta yadda idan ya sa wannan ruwan a bakinsa zai ji kamar ya sa nono a bakinsa. To wannan ruwa sunansa ya dawo ruwan nono ko ruwan zuma. Allah ya sa mun gane da kyau. Abu na biyu, wal bauli wal azarati, su kuma waɗannan abubuwa guda biyu najasa ne. Boli, ma'ana fitsari, wal azrati, da kuma bayan gari, su kuma sukan ɓata ruwa. Fa in taghayyara shay'un, idan wani abu ya canza na ruwan kenan, min awsafihi as-salasati, daga cikin siffofinsa guda uku, bima zukira, na daga abin da aka ambata, wani abuhi, da makamancinsa. Me aka ambata in ba a manta ba? Na farko dai malam ya ce allaunu wa ta'amu wa rihu, su ne siffofinsa guda uku. Idan wato wani abu ya canza daga cikin siffofinsa guda uku na daga abin da aka ambata ko makamancinsa, misali ruwan launinsa yana nan kamar yadda kuka san shi, ɗanɗanonsa sai ya canza, akwai matsala. Ruwa wato ƙamshinsa yana nan, ɗanɗanonsa ya canza, akwai matsala. Shine malam ya ce fala yasihul wudu'u minhu, baya halarta a yi alwala da wannan ruwan, walal gusulu, ko kuma wankan janaba, walal istinja'u, ko kuma yin tsarki. Misali, tsarkin da ake in aka gama bawali, ma'ana fitsari ko bayan gari, duk wannan shi ma yana daga cikin nau'i ne na ibada. Duk ruwan da ya zo ya canza kalansa da nono ko da zuma ko da fitsari ko da bayan gari, babu yadda za a yi wato a yi tsarki da shi wannan ruwan ko a yi wankan janaba da shi. Bilhassali ma duk ruwan da ya zo ya haɗu da fitsari, ya haɗu da bayan gari, to shi wannan ruwan kwata-kwata zubar da shi ake yi, tuntsar da shi ake yi, ba a amfani da shi cikin komai. Amma ruwan da ya haɗu da zuma ko ruwan da ya haɗu da nono, wannan za a iya sarrafa shi ta wasu hanyoyin daban. Allah ya taimake mu. Shine malam ya ce wal mutaghayyiru bi tahiri, ruwan da ya haɗu da abin da yake mai tsarki, tahirun, mai tsarki ne wannan ruwan, amma ghairu tahurin, ba mai tsarkakewa ba. Ruwa ne ka ajiye za ka yi alwala da shi, sai aka zo aka sa maka siga a ciki, ko aka zo aka zuba maka nono a ciki, ko aka zo aka zuba maka zuma a ciki, to wannan ruwan hukuncinsa mai tsarki ne, amma ba mai tsarkakewa ba. Za a iya sarrafa shi ta wajen yin kunu ko yin shayi ko yin zoɓo da dai makamantansu. Shine malam ya ce yusta'amalu, za a yi amfani da wannan ruwan fil adati, wajen al'ada, wajen dafe-dafe da kuma ainihin da dai makamantansu. Amma wala yusta'malu fil ibadati, ba za a yi amfani da wannan ruwan ba cikin ibada. Cikin ibada ta hanyar komai, ko alwala, ko wankan janaba, ko wankan ɗaukewan jinin al'ada, ko wankan ɗaukewan jinin biki, ko tsarki, ba za a yi amfani da wannan ruwan ba. Sai dai za a iya yin wanka. Misali, ruwa ne an ajiye ruwa za a yi alwala da shi, aka zo aka zuba turare a ciki, kaga wannan daɗin wanka kenan, sai a je a yi wanka da shi ko kuma wanke kaya da shi. Allah ya taimaka. Shine malam ya ce yusta'malu fil adati, za a yi amfani da wannan ruwan cikin wato ayyuka na al'ada. Wala yusta'malu fil ibadati, ba za a yi amfani da wannan ruwan ba ta wajen gudanar da ayyuka na ibada. Sai malam ya ce wal mutaghayyiru bin najisi, ruwan da ya haɗu da najasa, najisun, wannan ruwan ya sunansa najasa shi ma. Ruwa ne ka ajiye shi za ka yi amfani da shi, sai yaro ya zo ya tsaya a kai ya yi maka fitsari, shikenan sai a zubar da wannan ruwan, sai a wanke kwanon. Allah ya taimake mu. Malam ya ce la yusta'malu fi shay'in, ba za a yi amfani da shi ba cikin komai, min al'adati, daga al'ada, wala fi shay'in, ko kuma cikin wani abu, min al'ibadati, na daga ibadu. Sai dai in zaka je ka yi wani bayin gonarka ko wani abu makamancin haka. Amma abin da ya shafi ibada, ko wanke tufafinka, ko wanka, ko dafa shayi, ko yin kunu, ko wani abu makamancin haka, duka ba za a yi amfani da shi ba. Shine sai malam ya ce wai za ta gayyara, idan wannan ruwan nakan ya haɗu, bima huwa, Abin da yake shi din ne, min qararihi, na daga matabbacinsa, ma'ana mazauninsa, katturabi, kamar turbayan, wato inda ruwan yake, ƙasa ke na ma'ana a turab shine ƙasa. Misali a ce ruwan ƙasan gurin jazir, kaga idan aka haƙo rijiya a wannan gurin ko aka haƙo bohol a wannan gurin, za ku ga ruwan ya dawo kamar jini, za ku ga ruwan ya yi kamar ya yi jazir haka. To wannan babu laifi. Wal milhi, da kuma ƙasan gishiri. Duk inda yake ƙasan gishiri ne, idan aka je aka haƙo rijiya a gurin, idan aka samu ruwa a gurin, za ga idan kana amfani da wannan ruwan, aka ji wannan ruwan ya zama irin gishiri gishiri haka. Wan naurati, da kuma ƙasar kwalli. In ƙasar kwalli ne, idan aka haƙo rijiya a gurin, za ga wannan ruwan ya zama wani baki wuluk. To wannan duka babu laifi. Au bima tawallada minhu, ko kuma abin da ya fito daga cikin wannan ruwan, ka tuhulabi, kamar gansa kuka. Gansa kuka wani abu ne za ku gan shi ya kwanta akan wannan ruwan, za a gan shi kore shar kamar kuka. To wannan shi ma ba zai ɓata ruwan ba. Au bi tulil muksi, ko kuma saboda tsawon zama da wannan ruwan yayi, to fa innahu, wannan la yadurru, ba zai cutar ba. Wa yusta'malu, za a yi amfani da wannan ruwan, fil adati, wajen al'ada, wal ibadati, da kuma wajen gudanar da ibada. Za mu kwana a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓin harshe, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da zuriyarmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.